الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين لأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. أنواع السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau muna ainihin wato 25 ne ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na hauni ina so zan ɗan yi tsokaci da jan hankali. Na hauni ina so zan ɗan yi tsokaci da jan hankali akan wasu abubuwa. Sannan zan ja hankalin duka ɓangarorin guda biyu, da mu Ahlus Sunna da kuma su 'yan ɗariƙu ɗin. Duka ya kamata mu dinga tuna cewa za a mutu, za a je gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi kowa, zai masa ainihin wato hisabi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gama magana da ya ce wa rabbuka ya alamu ma tukinnu suduruhum wa ma wato tu'linu. Allah ya san abin da ƙirjin kowa take rufe da shi da kuma abin da take bayyanawa. A wasu abubuwa suna ɗan faffaruwa wanda na ga duka ɓangarorin guda biyu akwai wajibin mu ja hankalinsu, kamar yadda Allah ya ce fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. A tunatar, inda mutum yana da imani ya buɗe zuciyarsa, to tunatarwa za ta yi masa amfani. Allah ka sa abin da muke faɗa ya zama hujja da za mu tsira a gaban Allah, kada ya sa ya zama abin da za a kafa mana hujja da shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wasu abubuwa da suke faruwa suna ɗan bani mamaki. Mamakin da suke bani shine za ka ga wani a shekaru ka girme shi, a lokacin ka gabaki ɗaya banda karantarwa da da'a ba abin da kake, balma hasali wani ka taka inda a doron ƙasa har ya mutu ba zai iya takawa ba saboda addini. Wai kuma sai kaga shi ike tuhumar ka da gajiyawa, shi ɗin da ya kasa yin komai shi yake da cikakkiyar wato kamala. Kaga wannan shine abin da malamai suke cewa tilka idan qismatun diza. Wannan rabo ne da in ka kalle shi zaka ga kwata-kwata ba a yi adalci a ciki ba, wato babu adalci a ciki. Wannan shine abin da yake tafiya. So akwai wasu maganganu, zan fara ba da misali da magana ta farko kafin in je ta biyu. Karatun don ba tsawo nake so ya ba, da na ga Malam Nazifi Alkarmawi yayi, wanda aka tashi ƙura. Wasu daga cikin ɗalibai sun turo min suna so in yi magana mai mauƙifi na mai mauƙifin shari'a dangane da wannan. To sai na fahimci kowa da irin tashi fahimtar da kuma yadda muke ɗaukan al'amura idan suka faru, da kuma wani lokaci hatta a ma'auni na adalci da ya kamata muna ɗaukan maganganun mutane muna saka su, mukan kasa yi wa mutane adalci a yau wasu lokuta, musamman lokacin da muka saba da su a fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Yanzu misali na farko zan fara ba da misali da shi da wannan bidiyon. Wannan bidiyon asalinsa na wani ɗan Kwankwasiya ne, na ji yana wasu bayanai, da shi nake so zan fara ba da misali yanzu. A yi haƙuri, akwai abin da yasa zan fara ba da misali da shi. Akwai gaba guda ɗaya kawai da zan ɗauka, da ita zan ba da misali duk maganganun da yi.
Sai manzo Allah ya ɗauki mutanen da idan ka je kotun alƙalan ma masu yanke hukunci durƙusa suke suna gaishe da su, amma ka ɗauki ƙananan lauyoyi ka je da su kotu, kuma wakili mutum ɗaya aka riƙa cewa ana tura mutum ɗaya, za a iya kada mutum 10 ko mutum 5? Ai duk ƙarfin ka sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ba da hujja ko kuma suke zargin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba dan jam'iyya ba ne. Ina katin jam'iyyar Injiniya Abba Kabir Yusuf? Dan me ba za a fito da shi a proving na cewa dan jam'iyya ba ne? A ƙasar da kotu ta ce ita ba ruwanta, walau dan jam'iyya ne walau dan ba jam'iyya ba ne, bai shafe ta, matsala ta cikin gida. A duk da hakan a ɗauko katin mana a proving, an rufe wannan magana ta wuce har abada.
Sannan aka zo ake zargin jam'iyyar NNPP da arin gizon ƙuri'u har guda 160,000 da wani abu wanda ba a yi musu stamp ba. Kuma a tsarin constitution na zaɓe, duk sanda aka dangwala ƙuri'a babu stamp a ciki, presiding officer ya karɓa, ya irga akwatin nan, ya kai ta INEC, zaɓen sunan shi halastacce. Dan me lauyoyin mu ba su ce a nemo INEC ta zo ta yi proving wannan maganar akan cewa wannan ƙuri'un ko da ba su da stamp, tunda mun riga mun karɓa, zaɓe ya zama halastacce? Kotu me take buƙata? Hujja a zahiri, kuma an kawo, amma an kasa samun wanda zai kare ta hujja. Kai, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana ɗaukan hakkin wani ya ba wani saboda bai sani ba. Me yasa? Saboda wanda ya ka ƙara ya fi hujja, ya fi dalilai, ya fi baki. Sai manzo Allah ya ɗauki hakkin wancan ba tare da ya san nashi ba ne ko ba nashi ba ne, ya ba wancan da ya fi magana, ya fi zance, ya fi iya magana. To ku kun zo an kawo hujjoji, an kawo abin da ake zargi, kun kasa kare mana gwamnan mu, kun kasa kare mana injini.
Wato ina so Allah ya sa masu saurare sun fahimci maganar da wannan yake yi. Shi a matsayinsa na ɗan Kwankwasiya, ga dai jar hular sanan na gani lokacin da yake magana, shi yana ƙoƙarin ya tabbatar da cewa a alƙali a kotu yana iya kallon hujjoji da dalilai ne, sai ya ɗauki hukunci ya tabbatar da wannan. A wannan lokacin alƙali abin da ya bayyana gare shi na hujja, wa'annan dalilan suna iya sa ya ɗauki haƙƙin da ba naka bai ba wani. Sai ya ce to ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukan haƙƙin wani ya ba wani saboda manzon Allah bai sani ba. Ina ganin idan mai saurare zai yi ma shi wannan bawan adalci, za ka fahimci asali hadisi ne yake so ya fassara, sai ya fassara hadisin ba daidai ba, a daidai lokacin da maganarsa kuma tana da haɗari. Mai haɗarin maganarsa? Ce wanda annabi yana iya ɗaukan haƙƙin wani ya ba ainihin wato wani. To wannan maganar da ya faɗa tana da mugun haɗari, da ya ce annabi yana iya ɗaukan haƙƙin wani ya ba wani bai sani ba. So amma idan za ka yi masa adalci, za ka fahimci sanda yake wannan maganar hadisi ne ya kamata ya fassara ba haka ba, sai ya kaito hadisin a haka. Saboda in aka ɗauki maganarsa yadda take aka batta haka, haɗarinta kenan wahayin da Allah ke wa manzan Allah kwata-kwata, kamar in Allah yana kallo annabi zai ɗauki haƙƙin wani ya ba wani, kuma a kasa saukar da wahayi a gyara, akwai matsala. Hadisin Ummu Salma ne wanda annabi ya ji wasu mutane suna rigima a bayan gida, sai ya taso. Da suka zo gurin shi, sai annabi yake ce musu, ni mutum ne, kuma kukan iya jayayya da gaddama, ku taso ku zo gurina. Wanda annabi yana maganan ne a madadin shi, amma kuma ba shi ike nufi ba, al'ummarsa yake nufi. Saboda shi manzan Allah ba zai yiwu bai yi haka, dan da wahayin Allah annabi ke zartar da hukunci, kamar yadda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To shin da wahayin ne annabi zai ɗauki haƙƙin wani ya ba wani? Idan annabi bai sani ba, Allah da ya aiko annabin shi bai sani ba, a daidai lokacin da ya ce wa ma kana rabbuka nasiya wala yuzlimu rabbuka ahada, Allah ba zai zalunci kowa ba. In ya tabbata annabi yana iya ɗaukan haƙƙin wani ya ba wani a lokacin da shi bai sani ba, amma Allah da ya san komai kuma ya kasawa gyarawa annabi ce ga yadda za a yi, kenan kaman shi Allah da ya aiko annabi yana sana da cewa wannan abin zalunci ne, sannan kuma Allah ya goyi bayan zalunci, wal iyazu billahi. To wannan hadisin sai manzon Allah yake cewa ni mutum ne, kuma kukan iya jayayya, ku taso ku zo gurina, sai in saurara. Sai ce takan yi wani a cikin ku shine ba shi da gaskiya, amma shi ya fi iya magana. Sai manzon Allah ya ce faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, sai in yi tsammanin mara gaskiyan shi yake da gaskiya saboda ya iya magana, sai in ɗauki haƙƙin wato wanda ba nashi ba sai in bashi. Sai annabi ya ce to duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa musulmi na bashi, to ya sani cewa wani ɓangare na wutar jahannama ya karɓa. So ba inda hadisi ya zo ya nuna cewa annabi ya taɓa hukunci ya ɗauki haƙƙin wani ya ba wani, annabi bai taɓa yin haka ba sallallahu alaihi wasallama. To amma wannan maganar bawan Allah nan, idan ka fahimce ta zaka ga wannan hadisin ne yake so ya kawo, to sai ya kuskure wajen kawo hadisin yadda yake, sai ya ɗora shi akan wannan ma'aunin. So abin da yasa na faɗi wannan maganar, Lokacin da duk wani yake magana ga abin da yake so ya ci, sai kalmomi suka kubuce masa, sai ya faɗi akasin haka. Ni da nake sauraren shi ko kai da kake saurare, idan ka fahimci tsakaninka da Allah, wane sanda yake magana abu kaza ya kamata ya ci, sai i ƙwace masa abin sai ya ci kaza, to kakka juya maganarsa zuwa ga mummunan ma'anar da wanda in ka tsayar da shi tsakaninsa da Allah ba haka yake nufi ba, abin ne ya ƙwace mai. Wa inna ma abin da za ka mai, ka mai gyara cewa wani da kake so ka ce kaza, to abu kaza da ka ce ba shi ya kamata ka ce ba, a shari'a kaza ya kamata ka ce. So ina ganin idan muna wa junanmu haka tsakanin ɓangaren 'yan izala da ɓangaren 'yan ɗariƙa da ake wa juna raddi tare da mutuntawa, za a kawo zaman lafiya da ci gaba. Amma ɗan ɗariƙa i faɗi magana, 'yan izala ko da sun gane cewa ga abin da ya kamata ya ce, sai abin ya ƙwace masa sai ya ce kaza, su ɗauki kalman a zo a yi ta yayata ta don cimma wata manufa, ko ɗan izala ya faɗi wata magana ga abin da ya kamata ya ce, abu ya ƙwace mai sai ya ce kaza, 'yan ɗariƙa su ɗauki abin su ta yayatawa. Wannan abin ya kamata mu ji tsoron Allah, mu duba girman Allah a kansa akan wannan. Wannan na ba da misali ne daga cikin misalai. Wannan dai kun ga dai musulmi ne, maganan nan da ya faɗa.
Bai shafe ta matsala ta cikin gida. A duk da hakan a ɗauko katin mana ai proving, an rufe wannan magana ta wuce har abada. Sannan aka zo ake zargin jam'iyyar NNPP da arin gizon ƙuri'u har guda 160,000 da wani abu wanda ba a yi musu stamp ba. Kuma a tsarin constitution na zaɓe, duk sanda aka dangwala ƙuri'a babu stamp a ciki, presiding officer ya karɓa ya irga akwatin nan ya kai ta INEC, zaɓen sunan shi halastacce. Dan me lauyoyin mu ba su ce a nemo INEC ta zo ta yi proving wannan maganar akan cewa wannan ƙuri'un ko da ba su da stamp, tunda mun riga mun karɓa, zaɓe ya zama halastacce? Kotu me take buƙata? Hujja a zahiri, kuma an kawo, amma an kasa samun wanda zai kare ta hujja. Kai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana ɗaukan hakkin wani ya ba wani saboda bai sani ba. Me yasa? Saboda wanda ya ka kara ya fi hujja, ya fi dalilai, ya fi baki. Sai manzo Allah ya ɗauki hakkin wancan ba tare da ya san nashi ba ne ko ba nashi ba ne, ya ba wancan da ya fi magana, ya fi zance, ya fi iya magana. To ku kun zo an kawo hujja.
Kun ji abin da ya faɗa? So wanda duk ya saurari wannan maganar da ya faɗa, in ka ɗauke ta ka ɗora ta akan doranta, tana da haɗari. Amma a iya fahimtar da ne, lokacin da yake maganan nan, wannan hadisin ya kamata ya kawo ya bayani, ko da da Hausa ne, bai karanto Larabcin ba. Maimakon ya kawo hadisin yadda yake, ko da da ma'anarsa ne da Hausa, mutane su gane cewa annabi ya ce kaza, wanda kuma ya yi maganan ne a madadin kansa, amma yana nufin al'ummarsa ba shi ba, to mutane za su gane saƙon. To lokacin da ka gane ga manufar da ta sa yake so ya magana, ga abin da ya kamata ya ce, sai ya ƙwace masa bai faɗa haka ba, sai faɗi wani abu. So sai ka duba girman Allah kai da kake sauraron shi, kaka zo ka murɗa maganan ka juya ta ka kai ta zuwa ga wata ma'anar da kai ka san asalin wallahi ba haka yake nufi ba. Wannan na ba da misali ne ga wannan. So shi wannan ɗan uwa ɗin, idan wannan saƙon namu ya kai mai, to ya duba girman Allah, ya ji tsoron Allah. Wannan maganar da ya faɗa ba haka ya kamata ya ce ba. A'a, manzon Allah ya faɗi cewa ni mutum ne, kuma kukan iya jayayya, ku taso ku zo gurina in saurari ɓangarori guda biyu. Teyu ɗaya ba shi da gaskiya amma Allah ya ba shi iya magana, ɗaya kuma shi yake da gaskiya amma bai iya magana ba. Sai in saurara, sai in ɗauka wanda yake da gaskiya, wanda bai da gaskiya, wanda ya iya magana shi yake da gaskiya, sai in ɗauki haƙƙin shi in ba shi, ko in ɗauki haƙƙin wani in ba shi. Wannan annabi yana magana da kansa ne, amma yana nufin wanda za su zo bayansa, waɗanda su ba wahayi Allah ke musu ba, abin da ya bayyana gare su na abin da suka ji daga wannan na hujja daga wannan, da shi za su yi hukunci. Amma ba yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bar shi ya ɗauki haƙƙin da ba nashi ba ya ba wani. Hasha wa kalla, annabi ya fi ƙarfin wannan. Sannan Allah da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai bari manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haka ba. To wannan shine misali na farko daga cikin wato misalai da yanzu na ba da misali da su. Kuma wannan ina maganan duka ɓangarorin guda biyu. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san cewa dukka za a mutu kuma za a je gaban Allah za a tsaya. Lokacin da nake magana, Abu kaza nake so in ce, sai kalma ta ƙwace, maimakon in ce kaza sai na ce kaza. To in na zo ba juya maganar ka zan yi ba in ce ko ka zagi Allah ko ka zagi manzon Allah. A'a, farko tukunna in ma gyara in ce wannan maganar da ka faɗa ba haka ya kamata a ce ba a shari'a, abu kaza ya kamata a ce. Sai in an gyarawa mutum, idan inadinsa da kangarewarsa ta ƙi, to kaga wannan da sannan mu fahimci cewa shi kansa gyaran yana da usulubi da ya kamata abu gurin gyaran. Wannan shine. Yanzu kun ga wannan ba malami ba ne, amma ya je janyo wannan hadisin. Idan yanzu da zuwa ne na ce masa kafiri, ya faɗawa annabi bakan magana, ya zagi manzon Allah, kaza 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 da makamantansa, kun ga ba magana ba. Amma yanzu da muka janyo muka ce idi tsoron Allah, ya duba ya je ya gyara, ba wanda zai fahimci cewa a cikin kalmomin da muka yi amfani da shi akwai zaginsa ko cin mutuncinsa ko kaskanta shi ko wulaƙanta shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To wannan kenan, wannan shine na farko. Na ba da misali, wannan na ɗaya ne don mutane su fahimci yadda matsalar take. Bari in tafi kan na ainihin wato biyu wanda zan ba da misali da shi daga cikin misalai. Ita ce maganar da wasu daga cikin 'yan uwa ɗalibai suka turo min ta Malam Nazifi Alkarmawi. Idan banda sun nemi in yi magana a kanta a babi na ilimi kuma sun turo min, wallahi da bana buƙatar sai na yi magana a kanta. To ana iya samun wataƙila wani ya yi magana saɓanin tawa. Yadda maganar da shi zai yi in wani ya saɓanin tawa ba wahayi ba ne daga gurin Allah, ta yi shi ijtihadi ne, ni ma ta yi nawa ijtihadi ne. So in an samu wani ya faɗi magana saɓanin tawa, ba matsala ba ce ta rigima. Ka auna abin da na faɗa da abin da ya faɗa, sai ka ɗauki abin da kake ganin shine daidai a gurinka. Bari in saka maganar tasa mutane su ji ta, sannan sai yanzu in shiga.
Kuma shahidai ne yan aljanna. Duk wanda ya ce su ba yan aljanna ba ne, shi ne ɗan wuta. Wallahi tallahi, duk wani kai ko.
Kun ji magana ta farko da ya ce shahidai ne su kuma 'yan aljanna, wanda ya faɗi aka shi ne ɗan wuta. So da Malam Nazifi Alkarmawi a babin shawara ya ce muna kyautata zaton shahidai ne, misali muna kyautata zaton Allah ya karɓe su a matsayin 'yan aljanna. In ya ce yana kyautata zato ne, to ba wanda zai masa inkari ko ya masa musu. Amma yanke ƙada'an irin wannan, ko da mutum ya mutu a gurin da kake ganin cewa gurin alkhairi ne, ni yadda kowa ya je gurin nan da ita kai baka sani ba, Allahn da shi ya halicci bayin shi kaɗai ya san kowa da niyyar da ya sa ya je gurin. Abin da ya kamata i ce muna kyautata musu zato, ba yanke hukunci ba. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata su kuma su duba Allah na gyara su dinga ɗauka. Wannan shine abu na ɗaya.
Da za a ce a cikin waɗannan ba.
Kuma ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan, ina ganin kausasan maganganu da aka samu daga wasu, wataƙila shine dama duk sanda aka samu guluyi to sai kuma an samu jafa'i. Wannan shine. Amma bari mu gani a bar magana.
Akwai wani mutumin da ba ma mumini ba yake kunsu, saboda albarkacinsu da albarkar shahada da albarkar zikirin annabi da suke yi, ruwa ta sha, ko dabbobi ne a gurin nan sai sun
Magana ta biyu da ya ce in akwai wani mutum wanda ba mumini ba sai ce kaza kaza, wannan maganar Malam Nazifi Alkarmawi ya kamata ya duba girman Allah ya duba ta. Allah da ya ce wa annabi wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati, shi annabi a matsayinsa na almubashir, mai bishara. To ba haka kawai annabi yake cewa ba wani dan aljanna ne, dole sai an samu asbabul bishara, shine al-imanu wal amalus salihu. Ba yadda za a yi dan wani ya yi alaƙa da wani, wancan yana da imani da aiki mai kyau, shi bai yi imani da aiki mai kyau ba, ka ce wai zai shiga aljanna saboda wannan. Ya kamata irin waɗannan alfatsin su Malam Nazifi Alkarmawi su kuma su duba duk girman Allah, suna kafin su faɗe su su dinga tauna su. Wannan kenan, bana mu je.
Su wannan bom ɗin da ya faɗa musu, da za a tashe su ba su san da shi ba ma, dan shahidai ne.
Dan Annabi ne ya ce wajen da ake zikirin Allah ya dausayin aljanna ne. A hadisi ingantacce ya ce idan za ku shuɗe, yake gaya wa
Wasu suna kafa hujja da babi da al Bukhari ya buɗe, babu la yuqalu fulanu shahidun, babin da ke magana cewa ba a cewa wani shahidi ne. Abinda malamai suka ce, ga mutumin da ake zato ko aka hango alama ta munafunci tattare da shi, idan ya mutu a gurin da yake ake ganin na alkhairi ne, to ba za a ce mai shahidi ba ne. Amma mutumin da ake kyautata zaton nagarta da kirki ya mutu a inda yake yana da kyau, wannan in an ce masa shahidi babu laifi. Ga mutumin da yake son ƙarin bayani, ya duba cikin Siyaru a Alamin Nubala na Al'imamu Zahabi. Na tafi fitar da shi, sama da malami 100 na fitar wanda ba sa cikin sahabbai, na baka ne na tabi'ai da tabi'u tabi'ina da waɗanda suka zo bayan su, wanda idan al'imamu Zahabi ya tashi faɗattar da masu a cikin siyar, siya faɗi cewa shahidi wani, haka yake faɗa cikin Siyar a Alamin Nubala na al'imamu Zahabi. So abinda muke ba da shawara irin wannan, idan mutum ya mutu a inda ake ganin kai kana ganin gurin nan na kirki ne, to kakka zo ka yi ma Allah yanke ka ce kaza ne, ka ce muna kyautata zato. Shi yasa yanzu da Malam Jafar da aka kashe shi a masallaci da Malam Albani, duk cikin ma'alu sunna ba mai yanke ce wallahi Malam Jafar dan aljanna ne, ko ya ce wallahi Malam Albani dan aljanna ne. A iya abin da ya bayyana gare mu, an kashe su a hanya mai kyau. Amma lokacin da Malam Albani ya rasu da lokacin da Malam Jafar ya mutu, wace niyya suke da ita ta aiki? To wannan kuma tsakanin su da Allah ne, babu wanda ya isa ya hukunci sai dai idan an je gaban Allah an tsaya. Ita kuma kana iya ganin aiki a zahiri mutum ya yi, amma niyyar da take ɓoye ta saba ma abin da ke zahirin. Wannan yasa duk wanda ba wahayi ba ne ya zo daga wajen Allah aka ce wane kaza ne, to baka da ikon ka zo ka ce wanan nan kaza ne. Amma cewa muna kyautata zato, muna fata, wannan ba wanda zai ce wannan an hana. Bari mu je gaba.
Ko tafiya ta kama kun zo shuɗewa da dausayin aljanna, ku tsaya ku yi kiwo. Idza marartum bi riyaril jannati farta'u. Suka ce, ya Rasulullah, ina ne dausayin aljanna? Ya ce gurin da aka gewaye ana ambatan Allah. To sun taru suna ambatan Allah, suna maulidin manzon Allah, aka jefo musu bom. Ni yaƙini na ba wanda ya ji wannan bom ɗin a cikin wanda suka yi shahada, dan a aljanna suke, kuma aka daɗa turo musu aljannar. Saboda haka Allah ya ƙara musu rahama. Saboda haka a zahirin lamari da baƙin ciki da damuwa, amma baɗinin abun wani alkhairi ne da girmamawa da Allah ya saba yi, ya riƙe muminai ya ba su shahada. Muna roƙon Allah ya ƙara musu rahama kuma ya kiyaye gaba. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tozarta wanda suka
To wannan maganar da ya yi na addu'a cewa Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah kuma ya sa kowanne daga cikinsu iya wahalar kenan, wallahi wannan muna goyon bayan wannan, kuma duk wanda ke biye da mu a yanzu ya ce amin. Wannan shine. So mutane muna so su gane cewa abu na farko fa da ake so mutum ya kasance shine ya mutu yana musulmi. Abinda Allah ya kira kenan, ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. To wannan musuluncin da ni nake da yaƙini cewa waɗanda mutanen da ke gurin nan, a abin da ya bayyana gare mu muke kyautata ma Allah zato, musulmi ne. To kasancewarsu musulmi, suna da haƙƙin mai musu addu'a bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In akwai wani abu, wannan tsakanin su da Allah ne, ba tsakanin kai da su ba ne. Kuma wallahi mu gode ma Allah da na farko gafara ta Allah ce, sannan na biyu babu shegen da ya kama ma Allah aka gina aljanna da zai ce tun da ya kama ma Allah an gina aljanna, da haka shi yake da iko a sawa na ko ka a sawa na. Ba wanda suka yi wannan da Allah, babu wannan. Saboda haka mu duk yadda al'amari ya zama, ba abin da za mu faɗa a kansu sai dai mai musu addu'a, mu ce Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa iya wahalar kenan, Allah ya sa sun huta.
In ka je gurin, ga wanda Allah ya saya je gurin, ni na je gurin jiya, mutane ne za ka tausaya musu, masakin. Idan kana ganin cewa kai ahli sunna ne, salafi ko kaza ko kaza, gashi dai inda suke ba shi da nisa daga gari, gaba ɗaya kilomita 15 ne daga iyafa zuwa gurin. Amma za ka fahimci in ba ta hanyar watakila duk wani abu da ka sani na rayuwa wanda ɗan adam ke rayuwa da shi tsakanin wuta ko ruwa ko titi, babu wani abu fa na gwamnati da suke benefiting, suke amfanuwa da shi ko suke karuwa da shi wa'annan mutanen. So ko zamanin da wahayi ke sauka, manzan Allah yana yi wa mutanen da suka zo daga ƙauye uzuri sama da mutumin da ke rayuwa a cikin birni. Wannan kenan. Saboda haka mu ba abin da za mu yi sai dai mu yi addu'a mu ce Allah ya ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun huta. In ka je kaga inda mutanen nan suke rayuwa, wallahi dole tausayi ya kama ka in dai akwai imani a ranka. A ce maka nan gurin ne bom ɗin nan ya faɗo, a ce mutum 85 lokaci ɗaya, wannan an tsanko kansa a can, wancan ba a gama kan ba, wannan an kwaso hanjinsa, wasu mutanen sai a buhu aka sa aka ji haka aka ji aka rufe wa'annan mutanen. Al'ummar da ta samu kanta a irin wannan yanayin a daidai wannan lokacin ba ta buƙatar kowane irin bayani. Idan kana da wani bayani to ka yi shi kafin lokacin ko ka jira bayan lokacin, daga baya ka yi ainihin wato bayani. Da haka mu dai muna roƙon Allah, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa iya wahalar kenan. Idan akwai wani kurakurai tsakaninsu da Allah, na dai san abin da duk kake ganin suna kai na bida'a baka isa ka ce saboda shi sun zama kafirai ba ko sun kafarta. Gaya saka ajiye shi a babi ne na haram. Kamar yadda duk wanda zai mutu ya koma zuwa ga Allah, da wuya baka same shi yana da nashi kurakuran da matsalolin tsakaninsa da Allah ba. To muna addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah kuma ya sa sun huta, Allah ka sa iya wahalar kenan. Wannan shine. Bari je kan magana da nake so ta
Haka. Su bam ɗinsu suka jefo, amma muna roƙon Allah ya jefa musu bam ɗinsa akan duk mai hannu da wanda suka san wannan ƙullin.
Kun ji magana ta farko da Malam Nazifi Alkarmawi ya faɗa, ya ce su waɗanda suka jefa bam, bam ɗinsu suka jefo, sai ya ce Allah ka jefa musu nasu bam ɗin. To ka tambayi kanka, shin Allah subhanahu wa ta'ala yana da bam ne irin yadda ɗan adam ya yi bam? Ko da ya ce Allah ya jefa musu bam, yana nufin yadda suka azabtar da mutanen nan ta hanyar jefa musu bam, su ma Allah ya azabtar da su ta hanyar jefa musu wani abu. Ina so don Allah mu yi wa juna adalci ne. Ku fara daga nan kalmarsa ta farko da ya ce yadda suka jefa ma wa'annan mutanen bam, su ma Allah ya jefa musu bam. Ɗaya kenan. Bari mu ji ta gaba.
Wanda je farin ciki da jin daɗi, Allah ka haɗa shi da bom ɗinka. Wanda zai
Kun gani, sai ya ce duk wanda ya farin ciki da jin daɗi, shi ma Allah ya haɗa shi da bom ɗinsa. Kun ji na biyu, bari mu je na gaba.
Maulidi suke yi. To wannan sharri da wannan bala'i da ake kulla mana musamman a nan arewa, Allah kai mana magani. Allah baka da tausayi, Ubangiji ka fuskanci.
Kun ji? To wannan ita ce inda wasu 'yan uwa suka turo min suna so in yi magana cewa lallai Malam Nazifi Alkaramawi ya zagi Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala baka da tausayi. Su wannan kalmar da Malam Nazifi Alkarmawi ya faɗa kuskure ce, amma a siyaƙin maganar shi in ka fahimta za ka mai adalci, za ka fahimci abin da yake nufi shine Allah maɗaukakin sarki yana da azaba, yana da uquba. Amma bari mu ƙarasa maganan mutane su
Mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka. Allah ya kace kace.
Kun ji, ya ce mugayen da suke nuna mana rashin tausayi da rashin rahama, Allah ka haɗa su da rashin tausayinka. A iya fahimtar da na yi wa maganar da na buɗe zuciyata, wallahi na fahimci cewa kalmar da ya kamata yi amfani da ita shine Allah subhanahu wa ta'ala yadda kake da azaba, to Allah ka haɗa ka da azabarsu. Su wannan kalmar da Malam Nazifi Alkarmawi ya faɗa Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala baka da tausayi, kuskure ce ya faɗi wannan. Amma in zaka mai adalci, zaka fahimci abin da yake nufi, yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala yana da azaba, Allah ka haɗa su da azabarsu. So a irin wannan, idan an samu wani ya kuskure ma wani lafazi, ba haka ya kamata ya ce ba, sai ya ce wani abu, to mu masu karantarwa mu buɗe zuciyarmu, mu duba girman Allah, mu yi masa gyara, mu ce wane kaza da ka faɗa a lokacin da ka faɗa kaza ya kamata ka ce, bai kamata ka ce kaza ba. Amma mu juyar da abin ya zama rigima, a ce wane ya zagi Allah, wane ya zagi manzon Allah. To ya kamata dukkan ɓangarorin guda biyu mu ji tsoron Allah, mu duba girman Allah, mu dinga wa ainihin wato juna adalci. A lokacin da wane ya faɗi wata magana, na gane ga abin da yake so ya ce, sai abin ya ƙwace mai, sai ya ce kaza, to ya kamata mu mai gyara. Wannan shine ni a tawa fahimtar yadda na fahimci magana sake.
Allah ya mana magani.
Bari dan sake dawo da shi.
Allah baka da tausayi.
Kun ji?
Ubangiji, ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka hada su da rashin tausayinka. Allah ya kace-kace da su, Allah ya wargaje su. Ko muna kira ga gwamnati ta tarayya da gwamnatin jihar Kaduna su kula.
So ina ganin wannan shine gabar da nake so in yi magana. Idan an fahimci maganar da Malam Nazifi Alkarmawi yayi, so Malam Nazifi Alkarmawi, a babin nasiha da yan uwantaka ta musulunci, a muna haɗa ka da girman Allah, wannan kalmar da ka faɗa kalma ce da bata dace a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ka faɗe ta ba. Amma wallahi ni na fahimci da abin da ya zo kafin kalmar da addu'ar da ya bayan kalmar, abin da yake so ya ce shine Allah subhanahu wa ta'ala yana da uquba da azaba. Yadda mutanen nan suka yi wa mutane uquba, su ma Allah ya haɗa su da tasu ainihin wato uqubar. To in muka sa Allah a ranmu, in wani ya yi kuskure irin wannan, mun fahimci asalin ga abin da yake so ya ce saboda siyaƙin maganarsa ta baya da ta gaba, to mu gyara masa, zai fi kyau da mu zo a juyar da abin ana wane ya zagi Allah, wane ya zagi manzan Allah. Daga nan sai maganan kafartawa ya shigo, a ce to duk wanda ya faɗi wannan maganan wane kafiri ne, ai ya ce ma Allah kaza. Ina ganin ya kamata mu duba girman Allah subhanahu wata'ala, mu dinga yi wa juna adalci. A lokacin da wani, sawa'un a ɓangaren izala yake, sawa'un a ɓangaren ɗariƙa yake, ya faɗi wata magana da sanda yake so ya faɗa, mun gane ga abin da yake so ya ce, amma sai kalmomi suka ƙwace mai, sai bai faɗa haka ba, to mu gyara mai, mu ce wani e, wannan maganar da ka faɗa kalmomin kuskure ne, amma ga abin da ya kamata a ce ka ce. Kuma maganan Allah yana da azaba, wannan cike yake da Qur'ani. Shi yasa Allah ke haɗa su guda biyun, ya ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim ghafirudh dhanbi wa qabilut tawbi shadidul iqabi zit tawli. Haka Qur'ani cike yake da wannan. Falamma jaa amruna ja'alna aliha safilaha amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'in. Alqur'ani cike yake da irin wannan. So wannan ne shine jan hankalin da zan yi duka ɓangarorin guda biyu. Kuma wallahi in za mu duba girman Allah, mun san ana samun wannan matsalar. Wani lokaci wanda yake ɓangaren ahlus sunna zai yi magana, 'yan Tijjaniya sun gane asali ga abin da yake so ya ce, sai su ɗauki kalmar sai su juya ta, ko a juya ta a ce ya taɓa janabin annabi ko ya shiga kaza. Su muma wani lokaci idan mun gane cewa wane yana so ya ce kaza a jawabinsa, maimakon ya ce sai kuskure sai ya ce kaza, ko da su ba za su yi mana adalci ba wajen su ɗauki maganan mu su juya ta a lokacin da ga abin da muke so mu ce, sai mutum maimakon kalmomin da ya kamata ya amfani da su sai ya kuskure amfani da wasu kalmomin. Dan Allah kan mu dinga juya. Allah maɗaukakin sarki cewa la yajrimannakum shan'ana qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kada wasu mutane dan sun hana ku isa ɗakin Allah yasa ku ki bin dokar Allah. Allah ya ce a'a. Saboda haka Malam Nazifi Alkarmawi, a babin nasiha da yan uwantaka ta musulunci, wannan kalmar da ka faɗa A iya fahimta ta asalan ni a fahimtar da na yi, kana so ne ka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da uquba yadda mutanen nan suka azabtar da su ta hanyar jefa musu bam, su ma Allah ya azabtar da su. Maimakon ka faɗa haka sai ka kuskure ka faɗa aka san haka. Ka duba girman Allah, waɗannan kalmomin ka janye su a matsayinka na malamin addini. Bai kamata ka faɗi wannan a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan shine nasihar da muke aikawa zuwa gare ta. Allah kuma ya sa duk abin da za mu yi ya zama na Allah ne, babu na kowa a ciki. Allah kuma ya sa mu dinga wa mutane adalci, wanda muka yi daidai da su a aƙida da wanda muka saba da su a aƙida, har wanda ma muka saba da su a addini. Su suna wani addini, mu muna wani addini. Allah ka ba mu ikon yi musu adalci ko da su sun ƙi mana ainihin wato adalci. Kwanan nan na ba da misali, na ce ga wannan janar na soja, Janar Christopher Musa. Lokacin da wannan hadisar ta faru, wasu sun nemi in yi wasu maganganu, na ce a'a, ba zan yi ba. Na ce ko yana wanda ba musulmi ba, ba daidai ba ne mu ƙi masa adalci saboda mun saba da shi a addini. So yana ganin idan 'yan uwa suka fahimci musulunci cewa ayoyi ne guda biyu Allah ya jarrabe mu da su, cewa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, da kuma wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, to za mu zauna lafiya. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki. Sannan kuma a ni dai duk wanda ya sani ya sani, tun da na fara karatuttuka a tsawon lokacin da aka sani, ban taɓa yanke hukunci ba na ce 'yan Tijjaniya kafare ne ko 'yan wata ɗariƙa. Gayar abin da nake in ce magana kaza ko aiki kaza, sai in ce kafirci ne. Amma ni ba ni da itikadin, ban da aƙidar ina kallon 'yan ɗariƙa, sawa'un 'yan ɗariƙar Ƙadiriya ko Tijjaniya, a matsayin wai kafare nake mu'amala da su. A'a, ni ina mu'amala da su ne a matsayin musulmai, sai wanda ta bayyana ya yi aikin kafirci ƙarara, wanda ya zamanto kuma an tsayar masa da hujja, shubuha ta gushe. Duk wanda ya sanna a tsawon lokacin da na taho, duk kuma irin abin da zaka ji na faɗa ko raddin da zan musu, ba ina musu raddi ba ne a matsayin wai ina rigima da kafare. A'a, ba wannan mu'amalar nake musu ba. Ni musulmi ne a gurina, kuma haka nake kallon su, kuma haka nake mu'amala da su. Wannan shine matsayina, wannan shine mauƙifina. Da haka wannan ba ta sa in bi ɗan ɗariƙa sallah, wannan ba ta sa in ɗan ɗariƙa ya mutu, in yana kusa da ni, yana maƙotaka da ni, in je in tsaya kan gawarsa in masa sallah, a yi jana'iza da ni, a je makabarta a binne shi da ni. Wannan duk ba zai hana ba. Amma wanda ya zo ya bayyana cewa ga matsayinsa, to kaga wannan babinsa daban, wanda ko su a cikinsu akwai wanda sun riga sun musu wani hukunci na daban, kaga wannan babinsa daban. So ina ba da shawara, lokaci ya yi tsakani da Allah, ɓangaren 'yan Izala, mutanen su ji tsoron Allah. Idan magana za su yi akan wani wanda ya shafi ɗariƙa, maganan zagi da cin mutuncin juna da aibata juna da amfani da miyagun kalmomi, ya kamata a kauce masa, a yi amfani da magana ta ilimi da dalili. Haka su ma ɓangaren 'yan Tijjaniya da dukkan 'yan ɗariƙun, wato ya zamanto ana ƙoƙarin kowa a rusa dalilan kowa ta fuskar ilimi da kuma wato dalili, ba ta fuskar cin mutuncin juna ba. Saboda wallahi duk a gama zagaye-zagayen, in ma wani ya ji ya yi zafi ya ce ba za a haɗu ba a nan a nan, ka jira ka gani, in an ƙi haɗuwa a nan, wallahi tallahi gwamnati sai ta zo ta haɗa mutane. Ka je Zamfara ka gani, ai na san akwai wanda yake zafi a can, duk sai ya gama, in gwamnati ta zo ta kafa kwamiti na alhazai ko na kaza ko na kaza, yana ji yana kallo, dole za a ɗauko shi yana ahalin sunna ba salafi a kara, a ɗauko ɗan wata ɗariƙa a kara. A lokacin kuma bai isa ya ce ma gwamnati ba, ba zan yi mu'amala da wannan ba saboda ai wannan kafiri ne. Tunda gwamnati ta kawo shi a lokacin, dole ita a gurinta dukkan su musulmi ne, kuma aikin musulunci za a yi, kuma haka za a haɗu. Saboda haka kuna kallon yadda Malaman za su bar Najeriya, za a je wato a haɗu a Saudiya, ka gansu a hema ɗaya, a tanti ɗaya ana zaune tsakanin duka ɓangarorin guda biyu, tsakanin ɓangaren 'yan izalan da 'yan ɗariƙar, wannan yabi wannan sallah, wannan yabi wannan sallah, saboda gwamnati ce ta riga ta haɗa lokacin. To ba yadda za a yi, in dai mun yadda da wancan, to bai kamata ba mu kuma mu zo a mu'amalar mu ta yau da kullum ya zamanto rigima ake wacce take babu gaira babu dalili. Shawarar da nake bara, shi wancan na Zamfaran duk ya gama rigimar, sai ya gama a kwamitin aikin hajji da ina ne da ina ne da ina ne da ina ne, ko gidan gwamnati malamai ta gayyata a matsayin malaman addinin Musulunci, ko yana so ko bai so, wallahi sai ya ga malaman Tijjaniya da malaman kowace ɗariƙa sun zo. Kuma ita gwamnati a gurinta ba kafare ta gayyata ba, musulmai ta gayyata. Kuma ko yanzu a wannan kadiyar da ya faru, ita gwamnati a gurinta musulmai aka kashe, ba kafare aka kashe ba. Saboda haka in ma ka ci ba za ka haɗu da 'yan Tijjaniya ba a nan, ka jira, akwai inda gwamnati za ta kira, dole ko kana so ko ba so sai an haɗa a gurin wallahi. To gara a yi haɗuwa ta tsakani da Allah, inda za a haɗu a haɗu, inda za a yi wa juna uzuri, a yi wa juna uzuri ta hanyar a yi maganganu, ka saba da ni, na saba da kai, amma in yi magana ta ilimi da dalili da hankali, sai a bar mutane su yi hukunci. Amma ina ganin lokaci ya yi, maganan zagin juna da cin mutuncin juna da aibata juna, su ya kamata mu yi haƙuri mu ajiye shi, a yi magana ta ilimi da hankali, ba magana ta cin mutunci da zagin juna ba. Wannan ne shine nasihar da nake yi kuma duka ɓangarorin guda biyu. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan fitina da take fa damun yankin nan, Allah ka nuna mana ƙarshenta, Allah ka sa mu ga ƙarshenta, Allah ka nuna mana ƙarshenta, Allah ka sa mu ga ƙarshen wannan fitina ɗin. Sannan Allah ka sa wannan jefa bam ɗin shine na ƙarshe, kada Allah ya jarrabe mu da jefa bam ga baki ɗaya a yankin nan. Sannan kamar yadda aka sani, muna nan muna kira, muna kuma iya ƙoƙarinmu da izinin Allah duk yadda za a yi mu kawo zaman lafiya da a yankin nan ta hanyar karatuttukan da muke, da izinin Allah za mu yi insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kuma Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi ga baki ɗaya don mu tunkari abin da ya kamata a ce mun tunkara. Abin da na faɗa daidai, Allah ya mana tofiki da ni da ku ga baki ɗaya, wanda kuma ne kuskure Allah ya yafe masa, wanda kuma ni ma ya ji na faɗi wata kalma da haka ya kamata in faɗa sai na kuskure ban faɗa haka ba, to da Allah ya yi haƙuri ya min uzuri kuma ya kyautata min zato. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya samu gama da duniya lafiya. Wayannan su ne bayanan da zan yi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.